Ta'ala barakatu. Barkanmu da azumin yau. A ɗaya daga cikin ya wato sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bayinsa yana ba da labarin cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi azumi. Wato yana bayani ne akan yadda musulmi a lokacin azumi ya kiyaye kanshi daga giba ko annamimanci, ko kuma ya haɗu da wasu abokan hira waɗanda suna hira wadda bata dace da lamarin addini ba. To ya ce da kwai mata guda biyu sun zauna ma 'yan uwansu, ɗayansu ta zo ta zauna kusa da ɗan uwanta, wato sai suka fara hiransu na giba da annamimanci. Can da rana ta yi, sai Allah ya saukar musu da ƙishirwa fiye da yadda ake zato. Wani mutum ana ce masa Ubaidullah ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce masa, manzo Allah, ga wasu mata fa kishirwa zai kashe su, kishi zai kashe su. Ya ce ya kawar da kansa, ya ce rabu da su. An jima kuma ya zo ya manzo Allah, ba kusan ya kashe su ba ne, babu ma ya kashe su. To har dai har sau uku ya ce masa, to ka je ka kawo su nan. Sai kawo su, sai ce a zo a kawo kwano, wato a kawo kwarya ko kuma kwano da abin nufi ina'i. Sai aka kawo, sai dai ya ce ma ɗayansu ta yi amai cikin wannan kwano. Sai ta yi amai jini da miki da kuma nama, ta cika rabi na kwano. Ya ce mata to, ya ce masa kira na biyun ta zo, ita ma ta yi amai abu irin wannan. Ya ce to kun zauna ka, ya ce ka ga wa'annan sun yi azumi daga abin da Allah ya halatta musu, kuma sun karya azumin su kan abin da Allah ya haramta musu. Sun zauna, ɗayansu ta zauna kusan wato abokiyarta, suna ta hira, suna ta kama suna mutane, suna ta cin naman muminai, har Allah Ubangiji ya saukar musu da wannan ukuba na tsananin kishi. Kuma gashi na kira su, ga abin da ya fita daga cikin shi ne irin naman da suka ci na mutane. To musulmi ya kamata kar ya ɗauki wannan labari kamar tatsuniya ne ba. A'a, abubuwan nan ba sa bayyana a yanzu saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana cikin mutane a fili ba ne, ko da shike yana tare da mutane amma ba a fili ba ne. Saboda haka ba a samun irin wa'annan ayoyi su bayyana mutane su gani da idanunsu. Saboda haka lalle lalle lokacin da mutum yana azumi ya nisanci giba, ya nisanci annamimanci, ya nisanci wa'annan abubuwa duka. Kamar yadda mun sani malamai sun